Maganinsa yau da gobe wuya gare ta abu ne jirgawa da
Mai gida, mai gida, mai gida, haba, tun safe na kama abinci, ka ƙi ci, gashi har yamma ta yi, duk abincin ya yi sanyi, sai bacci kake ta yi.
Continue.
Ni fa kwana biyun nan na kasa gane kanka wallahi.
Chai.
Irin wannan abincin da na haɗa maka, kaf rugan nan tamu babu inda za a samu irin wannan abincin, sabida har birni na aika aka siyo maka.
Continue.
Sabida yadda nake ji da kai, a cikin kuɗin adashina na cire na siyo maka don ka ci ka more kai kaɗai. Amma kalli abin da ka yi min, ka yi bacci abincin duk ya yi sanyi, ba lallai ya yi daɗi ba yanzu.
Birni na ji kin ce, kin aika a sayo miki wannan abun.
Ƙwarai da gaske, can na aika.
Amma kuma a birnin shine ki rasa abin da za ki aika a sayo miki, wanda zai sa na ji daɗi sosai shine wannan abun. Kai shona, a radon Allah kin yi asarar kuɗinki, don wannan abun ko kallo bai ishe ni ba, kin ji ko?
Ni fa mai gida na kasa gane kanka, tun da ka je birnin nan ka dawo. Kullum duk abin da na yi maka bana burge ka. Kullum faɗa muke sai ka ce mage da ɓera. Anya mai gida ba wasu ba ne suke hure ma kunne ba, suke so su raba ni da kai?
Ko ɗaya babu, babu wanda yake so ya raba ni da ke, ke ce kike so ki raba kanki da ni, kurum ba wasu ba. Kuma in abun nan ya shi gaba, a radon Allah kin ji ko? Kin ji na rantse miki, abokiyar zama zan nemo miki, kawai.
Continue.
Haba mai gida, yanzu abun har ya kai haka?
Ai ya wuce haka a muliya.
Mai gida, wai menene ya faru? Ban gane ba. Ko wani abun ne ya faru a birni da ka je? Faɗa min ina jin ka.
Yawwa! Yanzu na ji batu, tabbas abu kam ya faru sosai ma kuwa. Ina aminin nan nawa, Tanimu, kin san ya yi aure ya koma birni da zama ko?
Eh, na san shi sarai.
To wurin shi na je, bayan mun gaisa sosai da matar shi, ta kawo mana abun shi muka ci muka ƙoshi, sannan ta kawo mana kunu muka sha. Wayyo daɗi, tsabar santi da daɗi, manta sunan shi na yi, sai wata ce ta tuna min.
Wata na ji ka ce.
Ƙwarai da gaske, Talatu ce ta birni. Ita ma na biya wurin ta zance, nake ba ta labarin abun da na sha gidan wannan aminin nawa Tanimu. Sabida daɗi da santin kunun nan, na kasa tuno sunan shi, sai abun da ake haɗa shi na iya tunowa. Sai nake tambayar ta, ta iya kunu? Sai take gaya min sunayen abubuwan nan da kika kawo min. Kawai na she mata saurara, na she a daren da aka kawo ki, in kika zo gidana ba ki iya kunu ba, to a radon Allah a daren za ki koma gidanku.
Chai.
Haka muka yi da ita. Tom kin ji abin da ya faru tsakanina da Talatu ta birni. To amma ke na riga na aure ki, kuma Baffa ne ya aura min ke, babu yadda za a yi na sake ki. Sabida in na sake ki, Baffa sai ya shi mutunci na, har tsine min ma Baffa sai ya yi, sabida rikicin tsufar nan nashi. Tunda babu yadda na iya, sai na yi miki sala-salar rashin mutunci a gidan nan. Har sai lokacin da kika iya kunu, za mu samu zaman lafiya ni da ke a cikin gidan nan.
To daman mai gida, duk abin da kake yi kwana biyun nan kana sane?
Ƙwarai da gaske, gwara na gaya miki ki ji sosai. Shi fa tsabar daɗin shi, kunu kina ganin shi har waƙa aka yi mashi saboda tsabar daɗinsa in ba ki sani ba. To ni kin ga fita zan yi daga cikin gidan nan.
Tunda ba ki iya kunu ba, sai ki nemo almajirai ki ba su su ci su sha, ko kya samu lada.
Ƙawata, ya na ganki a fusace haka, ko sallama babu? Ga dukkan alamu kina cikin damuwa, menene ya faru? Gaya min, ina jinki. Ai komai ya faru, na kasa samun sukuni a gidana. Menene ya faru? Gaya min, ina jinki. Ai mai gidana tun da ya je birni wajen aminunsa Tanimu, kin gane shi ko? Ƙwarai na san shi, farin sani ma kuwa. To gidan shi ya je, matarsa ta haɗa wa mijina kunu, to tun da ya sha ya ji daɗinsa, to yanzu baya son komai sai kunu. Ke, ƙarshe ma haka ya ce aure zai ƙara in dai ban iya kunu ba. Shi ne kika ga na shiga wannan tashin hankalin. Shi yasa kika ga na zo wajenki, don na san babu kalar abincin da baki iya ba. Yanzu kunu nake so ki koya min yanzun nan. Kunu, kunu fa kika ce? Eh, kunu. Ai, akwai matsala gagaruma. Me ya faru? Ai, kin ka kuka gidan mutuwa.
Danna mana wannan jan abin, yawwa, danna mana shi, danna mana wannan subscribe button, yawwa, to sai kuma ka danna mana wannan alamar ƙararrawa, shine za ka samu sabuwar ɗauka da zarar mun ɗaura. Yawwa, ko kai fa, godiya muke sosai sosai, don da ku muke alfahari.